Haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu kashi na uku. Kamar yadda ya gabata, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu ya rabu gida biyu: yi musu biyayya da kyautata musu, gujewa saɓa musu da ɓatanci gare su. Gujewa saɓa musu da ɓatanci gare su, wato abin nufi a nan gujewa duk abin da zai cutar da iyayensa na daga zance ko aiki. To wannan haram ne kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai. Allah yana cewa:
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Ma'ana, ko dai ɗayansu ya kai ga tsufa a wurinka ko dukansu biyu, to kada ka ce musu tir. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, shin bana nusashe ku babba daga cikin manyan zunubai ba? Shirka da Allah, munana wa iyaye da kuma shaidar zur. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Munana musu ya rabu gida biyu: munanawa da zance da kuma munanawa da aiki. Munanawa da zance ya ƙunshi zagin su ko janyo musu zagi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yana daga cikin mafi girman zunubai mutum ya la'anci iyayensa. Sai aka ce, ya Rasulullahi, ta ya mutum zai la'anci iyayensa? Sai ya ce, ya zagi uban wani mutum, sai mutumin ya zagi shi ma ubansa da uwarsa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Dadi da haka, munanawa da zance ya ƙunshi ɗaga musu murya. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa:
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Ma'ana, kuma kada ka tsawace su, kuma ka faɗa musu magana mai karamci. Munana musu da aiki kuma ya ƙunshi hararsu da ido, fifita wani a kansu, rashin girmama su ta hanyar raina su, da kuma dukansu ko miƙa musu hannu.